Uwar al'umma ce.
Mace dai uwar al'umma ce, tilas mu lura da haƙƙinta.
Mace dai uwar al'umma ce.
Allahu ya yi nufin samar da dukanmu duk ta dalilinta.
Mace dai uwar al'umma ce.
Ita ce uwa hakanan mata a gurin mijinta halalinta.
Mace dai uwar al'umma ce.
To kun ga dole mu lura da tsarin tarbiyyarta da ilminta.
Mace dai uwar al'umma ce.
To ga Albani TV ta yi shirin ɗaga martabarta da ƙimarta, ɗaga martabarta da ƙimarta.
Mace dai uwar al'umma ce. Mace dai uwar al'umma ce.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan sallama kuma muna yi ma kowa fatan alhairi tare da kuma murnan wannan gagarumin idi da muke ciki, wa'ana ranar sallah karama. To alhamdulillahi, kamar yadda muka sani cewa jiya an yi sallar idi, an tafi an je filin idi, an yi sallah, an dawo an ci gaba da shagulgula kamar yadda suka kamata, na daga girke-girke, baƙi, karɓan baƙi, kwalliya, yin dai walwala a cikin gida da uwar al'umma da shi ma mai gida da 'ya'ya gaba ɗaya. To alhamdulillah, kada a manta muna nan dai a ƙarƙashin wannan zama namu na mace uwa al'umma, kuma shine muke taya juna farin cikin sallah tare da kuma ba uwa al'umma shawarwari game da abin da ya kamata ta yi don ganin cewa an yi bikin sallah lami lafiya kuma cikin yarda Allah ba tare da fusata Allah ba ko kuma yin abubuwan da ba su dace ba. To alhamdulillahi, a yau ina da babbar baƙuwa wacce ta zo ita ma ta taya mu wannan murnar sallah. Kamar yadda kuke gani, muna tare da Malama Rashida Salihu Muhammad Ummu Ammar. Malama, assalamu alaikum, muna miki sannu da zuwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, kamar yadda kuka ga baƙuwanmu, insha Allahu za mu tattauna da ita. Malama, jiya an sha sallar idi, an yi farin ciki, an tafi sallar idi, an dawo gida, an ci gaba da shagulgula. To kamar yadda muka sani cewa shagali dai bai ƙare ba a jiya, yau kuma gashi za a dora insha Allahu ta'ala. To a matsayin ki ta uwa al'umma, yanzu yau da muka wayi gari, mun san jiya kila an yi baki, an yi ciye-ciye, an ci abubuwan da ya dace, an yi farin ciki, an yi abin da ya kamata. To kamar yadda mu a ƙasar Hausa bisa al'ada, musamman a ƙaramar sallah ta Idil Fitr, idan an ce washe garin sallah, tunda ba wani abu bane mata tun jiya an riga an gama komai, kamar akwai wata al'ada wadda take abin duba ce, tana da kyau na ganin cewa an tafi an taya iyaye farin ciki da abokan arziki da sauransu. To malama, yanzu ke yaya zaki tafiyar da wannan ranar taki a yau ɗinnan da Allah ya kai mu washe garin sallah?
Na'am, alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna yi ma al'ummar musulmi murna da zagayowar bikin ƙaramar sallah. Ubangiji Allah ya karɓi ibadunmu.
Amin.
Allah ya kai rayuwarmu zuwa ga Ramadana masu zuwa ba ɗaya ba ba biyu ba.
Amin.
Allah ya sanya mana ayyukanmu a mizani na ayyuka na alkhairi.
Amin.
Kamar yadda kika faɗi malama cewa an yi sallah jiya, an yi farin ciki, an yi shagulgulan sallah. Kuma alhamdulillahi an yi sallah lafiya.
To a ƙasar Hausa muna da wata tsohuwar tarihi wanda tun iyaye da kakanni, kamar yadda kika faɗi, musamman idin ƙaramar sallah.
Mm. Mm.
Idan aka yi idi yau, to washe gari har akan sa mai suna ranar yawon sallah na farko.
Na'am.
Kin ga it means akwai mai biyowa bayan shi kenan.
Akwai ta biyu kenan. Na'am.
To shawarar farko da zan fara faɗi shine duk abin da za mu yi mu rinƙa kallon mai Ƙur'ani da sunna ya faɗi.
Na'am.
Farkon farin, kafin in ce komi, zan buɗe mana da wata aya da Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗin.
Mm.
Walaƙad wasaina alladhina min qablikum wa iyyakum an ittaqullah.
Na'am.
Don haka duk abin da mutum zai yi ya ji tsoron Allah. Wannan ya ranar yawon sallah ba abu ba ne da yake haramci, abu ne mai kyau wanda aka saba gani, kuma abu ne da ake kwaɗaitar da al'ummar musulmi a kai.
Mm. Na'am.
Sai dai fa idan za ka yi, ka ji tsoron Allah. Ke uwa, ki sani cewa 'ya'yan da Allah ya baki amana ce a hannunki.
Mm.
Kada ki saki 'ya'yanki su fita iyayen da suke so su yi shiga wacce suka ga dama su fita da ita.
Mm.
Ziyartar dangi, 'yan uwa, abokanan arziki abu ne mai kyau, amma da sharaɗin a yi shiga irin ta addinin musulunci.
Na'am.
Da sharaɗin a tafi inda ya dace a je. Saboda duk wani abu da yaro zai je ya ɗauko, amana a hannunki take. Kuma mun sani cewa ita wannan amana magana ce mai girma a kanmu.
Haka ne.
Dan Allah Maɗaukakin sarki a cikin Suratul Ahzab yake faɗin inna aradna al-amanata 'ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan.
Mm.
A ƙarshe sai Allah ya ce innahu kana zaluman jahula. Don haka amana ce muka ɗauka babba.
Subhanallah. Mm.
Ke uwa, ki ji tsoron Allah, ki sani 'ya'yanki sun yi shiga ta addinin musulunci kafin su fita.
Mm.
Ki kuma san inda za su je, ki kuma san da wa suka fita. Ba wai ki sake su, mama mun fita sai mun dawo, mun tafi yawon sallah.
Mm.
Yarinya ta dawo miki da kuɗi a jaka da nama da cincin, kina munna. Har ki ji ana faɗin ai wance tana da kai na kasuwa.
Mm.
Tana fita yawon sallah za ki ga kamar jiranta ake yi. Ana tattaro mata.
Subhanallah.
A'a, ina ta je, gunwa ta je, ita da wa ta fita.
Mm.
Don haka abu na farko, yarki ta yi shiga na addinin musulunci kafin ta fita. Wanda mun sani hadisi ne ingantacce. Manzon Allah ya faɗi cewa masu wannan shiga kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun.
Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Mm.
Don haka ko don wannan ma guje ma 'ya'yanmu zama cikin tsinannu kamar yadda manzon Allah ya ambata.
Allah ya kyauta.
Duk matan da suke wa'innan shiga mataye ne na banza.
Mm.
Don haka uwa ta kiyaye, ta tabbatar da yarta ta yi shiga na addinin musulunci.
Mm.
Ta tabbatar da inda za ta da kuma da wa za ta fita.
Na'am. To alhamdulillah, watan yanzu malama dai ta ba mu shawara tunda za a ci gaba da kwalliyar sallah.
Insha Allah.
Ba a cewa ai yau sallah ne Allah ya faku daga gani.
Na'am.
A'a, Allah baya bacci bare gyangyaɗi.
Na'am.
To don haka dole ne duk abin da za mu yi shi akan ri'aya ta addinin musulunci da shari'a ta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
To yanzu kamar mu nan da muke a cikin wannan gari na mai albarka na Zaria, wanda na san cewa garuruwa na Hausa su ma duk suna da al'adu iri-iri.
Na'am.
To mu musamman a nan da sauran garuruwa da suke da irin wannan al'ada ta nuna farin ciki a ranar sallah ko ranar da take bin sallah, kamar yadda ake cewa ranar yawo, duk da na ji wani malami ya canza mishi ya ce a daina cewa ranar yawon sallah, duk inda aka ce yawo shine abin da bai da amfani, ranar ziyarar sallah.
Na'am.
To idan wannan rana ta ziyarar sallah ta farko ta zo, mu muna da al'adan hawan bariki misali.
Na'am.
To yanzu malama, kina ganin me za ki ce da sauran garuruwa na duniya gaba ɗaya da suke kallon mu, idan har suna da wannan al'ada na zuwa wannan hawa da ake yi, to me za ki gaya ma uwa al'umma da 'ya'yanta akan cewa ya za a yi ta je wannan gurin, ya halasta ma ta je, in za ta je wani shiri za ta yi?
Na'am. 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 Abu na farko shine hadisi ingantacce ya zo mana cewa Nana Aisha ranar sallah mahaya sun zo suna wasa.
Mm.
Ta fito za tana kallon sa har takan dafa kafaɗan manzon Allah. Kin ga it means tsayin ta bai kai ba ko kuma ba ta gani da kyau don ita ma ta gani.
Sallallahu alaihi wa sallam. Mm.
Don haka wannan biki na sallah ba a haramta a musulunci ba.
Mm.
Sai dai abin da yake aibi, cakuɗuwan maza da mata.
Na'am.
Na farko kenan. Na biyu kuma, wace ce za ta tafi, ko kuma in ce da wata shiga mace uwar al'umma ta tafi.
Mm.
Ba haramun ba ne ki shirya 'ya'yanki da ke da 'ya'yanki ku sanya hijabin ku tun daga sama har ƙasa.
Ku kama hanya ku je ku tsaya ku kalla. Matuƙan ba za a samu cakuɗeɗeniya tsakanin maza da mata ba.
Na'am.
Matuƙan kuma ba za a samu wata alfasha ko wani abin ƙi da zai bayyana a wajen ba.
Na'am.
Don haka dan mutum ya fita ya je ya kallo, musulunci bai tsaurara mana ba. Addinin mu addini ne mai sauƙi, kuma babu wanda addini yake wahalarwa sai wanda ya wahalar da kanshi.
Mm. Mm.
Don haka ba wani abu ba ne mace ta shirya ta je ta kalli wannan abu, sai dai da sharaɗin ta yi shiga irin ta addinin musulunci, sannan ta kame kanta daga maza.
Mm.
Ba zai yiwu a ce an zo waje nan ga maza sun fi yawa, nan tana ganin 'yan uwanta mata, a'a sai ta tsallako 'yan uwanta mata ta dawo cikin maza ta tsaya.
Mm.
To kin ga wannan kuma an fita haddi na musulunci.
An fita ƙwarai da gaske. Watan kenan in dai akwai aminci, amincin shine na farko dai ba hana wannan kallace-kallacen ba, abu ne wanda yake da na farin ciki tunda an samu Nana Aisha har ita ta kalla, kun ga a nan sai mu ce mun samu koyi babba.
Insha Allah. Yawwa, tabbas. Aisha. Na'am.
To amma sharuɗan dai shine a kiyaye ɗin wajen fita ɗin, kuma in an je ka a shiga inda za a cakuɗe ɗeniya da maza da mata.
Na'am. Na'am.
To wannan abubuwa ne abin lura, don haka muna jawo hankalin uwa al'umma da ita da 'ya'yanta su yi ƙoƙari su kiyaye irin wannan abubuwan da zai iya kawo musu tarnaƙi, maimakon a samu farin ciki, a yi addu'a, a ji daɗi, a samu lada, sai kuma a zo a samu akasin haka.
Na'am. Na'am.
To yanzu malama mun ji yanzu mace ta je ta yi wannan kallon, ƙila wata daga nan za ta wuce ziyare-ziyarenta.
Na'am.
To shin a hidimar sallah ya halasta mace duk gidan da za ta ya zamto cewa mijinta ya sani, ko kuwa tun da sallah ne duk inda ta je ya yi daidai?
A'a malama.
Kin san akan ce sallah bikin ɗaya rana, sai a yi duk abin da ake so, ma'ana idan baka jin kunya ka aikata ma sha'a ko?
Bikin ɗaya rana, tabbas. Eh, na'am.
To kina ganin hakan ne a sallah ko duka yana nan ka'ida guda ɗaya ce?
To ai malama, kamar yadda wani malami yake faɗin cewa wa rabbu Ramadan huwa rabbu Sha'aban huwa rabbu Shawwal huwa rabbu Zulqa'ada wa ma ila zalik.
Mm. Mm. Huwa rabbu zulhijja, na'am.
Don haka shi dai Allah shine Allah.
Mm.
Allah shine Allah, Allah nan da muke jin tsoron shi kafin sallah.
Na'am.
To kuma shi ya kamata mu ci gaba da jin tsoron shi a bukunkunan sallah har zuwa bayan sallah.
Na'am.
Kuma mun sani aya ce Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗi mana, wala tabarajna tabarrujal jahiliyyatil ula.
Mm.
Don haka bai halasta mace ta fita ba da izinin mijinta ba.
A ranar sallah.
Don ai malama, da ranar sallah, da ranar suna, da ranar biki, ko ma ranar mecece, ranar kasuwa, a'a ranar shiga maƙwabta, ko ranar mecece, sai da izinin mijinta.
Da ranar kasuwa. Mm.
Ita mace duk inda za ta fita, ko ranar mecece, sai da izinin mijinta.
Ka'idan na nan kenan.
Ƙa'idar tana nan, ba a ɗauke ma kowa ba sai ta tambayi mijinta.
Na'am.
Dan hadisi ne ingantacce, duk macen da ta fita ba da yardan mijinta ba, za ta je ta dawo mala'iku na tsine mata.
Mm. Subhanallah.
Don haka kada mace uwan al'umma ki yi amfani da wannan dama kina ganin cewa ai ana cikin shagulgulan sallah ne, don haka ko kin fita kin tafi ba da izinin mijinki ba, a'a akwai matsala.
Mm. Mm.
Wajibi ne ta tambayi mijinta kafin ta fita.
Na'am.
Idan ta tambaye shi zuwa kallon hawan sallah ne, aka gama hawan sallah ta dawo gida.
Mm.
Idan kuma ta tambaye shi daga nan zan biya waje kaza, to wannan fala haraja alaiha.
Mm.
Amma ma dama ta tambaye shi waje ɗaya ne ta dawo gida. Don haka a nan ina faɗin malama, duk inda mace za ta sa ƙafa ta fita sai ta tambayi mijinta.
Mm.
Allahumma ko maƙwabtansu ne, ga gida ga gida, sai ta tambayi mijinta, sai da izinin shi sannan za ta fita.
Mm. Ko sallah ne ko ba sallah ba ne.
Ko sallah ce ko ba sallah ba ce.
To alhamdulillahi, yanzu malama a dunkule wace shawara ce za ki ba mu umumin gaba ɗaya al'umma da mazan da matan da yaran game da abin da ya shafi wannan rugunsumin sallar na ganin cewa ba a samu damuwa ba?
Na'am. Na'am.
Misali kamar yara ya kamata a kula da su, ita kanta uwa ɗin da gida ma da za a bari, tunda za ki ga cewa za a ɗunguma ne wani lokaci duk a bar gida.
Na'am. Na'am.
To duka wani shawara za a bayar saboda muna so farin ciki ya ɗore, kar kuma a ce bayan farin ciki an dawo ana tagumi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na'am.
Abin da zan faɗi shine da iyayen mata da maza da yara da manya, kowa ya ji tsoron Allah a duk abin da zai aikata.
Mm.
Mu sani da cewa ita wannan bikin sallan da muke cikinta ba wani lasisi muka samu na cewa Za a ɗauke mala'ikun da suke rubuta zunubai a kanmu ba.
Mm.
Ko kuma mutum ya ce ya samu garanti sai an gama bikin sallah zai mutu. Ba wanda ya san lokacin da mutuwa za ta zo mishi.
Haka ne.
La'alla lokacin da ka fita kake wani saɓo, Allah shi kyauta, sai mutuwa ta same ka a wannan hali.
Mm.
To me za ka faɗi ma wanda ya halicce ka? Don haka mi bikin sallah yanda shari'ar musulunci ta tanadar mana. Mu kula da haƙƙin maƙwabtaka, mu kula da 'ya'yan da Allah ya ba mu, mu kula da haƙƙoƙin mazajenmu.
Na'am.
Kada ya kasance kina ma miji biyayya kafin sallah, amma kuma a cikin sallah a samu akasin haka.
Mm.
Ki dawwama akan abin da kike kai.
Na'am.
Sannan mu ji tsoron Allah, mu kyautata ma 'yan uwa, mu kyautata ma makusantanmu, mu kyautata wa maƙwabtanmu.
Na'am. Mm.
Abin da kike da shi kada ki cike ɗaya. Ki ci ki ba 'ya'yanki, ki ba mai gida, ki ba wa maƙwabta.
Na'am.
Dan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi cewa la tahqiranna jaratun li jaratiha walau firsina shatin.
Mm. Fisina sha. Na'am.
Kada mutum ya raina abin da zai ba wa maƙwabcin shi. Don haka mu a nan ƙasar Hausa mun wayi gari mun san cewa idan ana irin wa'innan shagulgula na sallah, za ki ga iyaye ana ƙulle abinci a ɗan kwali, ana ɗora ma 'ya'ya gida-gida.
Mm. Mm. A ɗora ma yaro ya kai.
Za ki ji an ce ka kai gidan wani, yawwa, ka kai gidan wane, ka kai gidan wance.
Wanda yanzu za ki ga cewa abin kamar ya canza kala. To alhamdulillahi ga lokacin namu ana nuna mana ya ɗan abin nan, bari mu je mu ɗan dawo kuma insha Allahu.
Na'am.
Masu kallon mu da sauraron mu, alhamdulillahi kun ga mun tattauna game da abin da ya shafi washe garin sallah. Alhamdulillahi mun ji shawarwari da tsokaci da nasihohi da Malama Rashida Salihu Muhammad ta mana game da shagulgulan sallah. Malama, muna godiya da wannan kawo mana ziyara da kika yi da wa'innan kuma nasihohi naki masu tsada. Muna kuma miƙa ƙoƙon baranmu insha Allahu ta'ala bayan sallah idan aka nemi wata gudunmuwa da za a zo a bayar, Allah ya sa za a ansa wannan kira namu. Allah subhanahu ta'ala ya mai da ke gida lafiya, kuma mun gode. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To masha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Masu kallonmu da sauraronmu, kuna kallonmu ne da kuma sauraronmu daga tashar Albani TV, Kainuwa da Shan Allah, a cikin wannan shiri namu na Mace Uwar Al'umma, inda ta buɗe shiri na musamman domin rugunsumin sallah, wato ƙaramar sallah kenan, inda ta samu gayyatar malamai tun daga ranar Idi har zuwa yau rana ta biyu bayan sallah, ko in ce rana ta ukun sallah kenan. To a yau ma kamar yadda muka saba mun samu babban malamanmu, duk da dai ita dai ba baƙuwar fuska ba ne a cikin wannan shiri namu, wato Malama Binta Suleiman Ummu Abdurrahman. Ita a yau muka samu gayyatanta domin ita ma ta taya mu murnan zagayowar wannan rana na sallah insha Allah. Malama, muna miki barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To malama, gashi dai Allah ya kawo mu yau dai mun ida watan Ramadana lafiya, har mun samu mun yi sallan idin mu, yau kuma muna rana ta biyu ko rana ta uku kenan bayan sallah.
Na'am.
To wane shawarwari zaki ba mu dai a dunkule dai tukuna?
Wallahu almusta'an. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yabo zuwa gare shi, sannan da sallama irin ta addinin musulunci da na yi zuwa ga al'ummar musulmi baki ɗaya, ina yi ma kowa fatan alkhairi, kuma ina taya al'ummar musulmi baki ɗaya murna game da wannan sallah ta Idul Fitr, wanda Bahaushe yake cewa ƙaramar sallah, wanda yau muna kwana biyu kenan bayan ranar Idi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ana ta shagulgulan sallah, alhamdulillah muna cikin farin ciki ƙwarai da gaske. 'Ya'ya na cikin farin ciki, iyaye suna cikin farin ciki, 'yan uwa da abokan arziki musulmi ɗaukacin duniya suna cikin farin ciki game da wannan al'amari na a sallah ƙarama. A dunkule malama, abin da zan iya cewa shine wannan farin ciki ya biyo bayan watan Ramadana da muka gama.
Na'am.
Sannan sai Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikimar shi da tausasawar shi da ni'imar shi sai ya sanya mana wa'annan kwanannaki guda uku a matsayin kwanannaki na farin ciki.
Na'am.
A ci, a sha, a ambaci Allah.
Na'am.
Yawmul akli wa shurbi wa dhikrillahi.
Na'am.
Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gaya mana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haƙiƙa ranaku ne waɗanda farin cikin su baya misaltuwa a cikin zuciyar ɗan adam.
Na'am.
Farin cikin su farin ciki ne wanda musulmi yakan shige shi ba tare da ya wato ya ma san cewar wannan farin cikin ina yin shi ne saboda ranakun sallah ba, wato kamar ya zama wani fitra ne, yana daga cikin wani abu da yake na min sha'airin lahi, yana daga cikin alami ne, alamomi na addinin musulunci.
Na'am. Na'am. Na'am.
Inda aka ce sallah ta yi, zaki ga musulmi a cikin wannan walwalar, a cikin wannan farin cikin.
Na'am.
To abin da nake ƙoƙari in shaida mana shine mu yi ƙoƙari, musamman mu mata, mu kiyaye wajen bin dokokin Allah subhanahu wa ta'ala sau da ƙafa.
Na'am.
Duk abin da za mu yi, mu tabbatar muna yin shi ne a bisa tsarin alkitabu was sunna.
Na'am.
Kin ga malama, tun ran da aka ce an yi idi muka fara sa sababbin kaya. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce khudhu zinatakum inda kulli masjid.
Alhamdulillah. Na'am.
Muka fara sa sababbin kaya. Kai ranar idi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce idan mace ba ta da hijabin da za ta sa, ‘yar uwarta ta ba ta aron hijabi ta sa don dai a je idi.
Alaihi wasallam. Na'am.
Wannan duk yana nuna mana mu sa sutura mai kyau, mu yi kwalliya, mu tafi zuwa ga mene masallaci. Duk mun yi wannan malama, rana ta biyu ta zo, sabon kaya muka ɗauko muka sa sababbin kaya, muna jin daɗi.
Na'am.
Rana ta uku ma haka. Amma matsalar shine wa'annan jin daɗi da shagulgula da muke tafiyarwa an samu ƙarancin tsari na addinin musulunci a ciki.
Na'am.
Masalan, yara za su sa sabon kaya, amma uwa ba za ta gaya musu addu'ar da za su yi ba don sa sabon kaya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yaran za su sa sabon kaya, murna ne yasa suka manta addu'a da aka koya musu a makaranta, ko rashin an karar da su da iyaye ba su yi ba.
Na'am. Na'am.
Sai kiga kawai an dai zura kayan nan ne an fita, ba a yi addu'a ba.
Na'am.
Sannan sai kiga abin yana bani mamaki malama, waɗanda baki tsammanin tabarruji daga ɓangaren su ba sai ki gani daga ɓangaren su.
Na'am. Subhanallah.
Uwa ta sanya hijabi, ta sanya niƙabi, ta sanya huffazan, ta sanya jaurab, amma yarta ta sa mata wani abu da ake sawa ana Brazilian wool.
Brazilian hair.
Ta kawo wannan abin da ake yin kitso da shi ta yi ma yarta. An yi a cuci, an naɗe shi, sannan yar bata sa hijabi ba. Idan ke magana sai a ce miki ƙaramar yarinya ce, bayan koyi ne ake yi mata.
Na'am.
Irin waɗannan abubuwan sun afku a cikin ranakun nan da dama. Wata ma ita kanta uwar hijabin na sallah sai a rage shi, za a yi shi hafsun na ne bai kai ƙasa ba.
Subhanallah. Ranar da yake akwai shagulgula.
Ranar saboda shagulgula, ita dole lace ɗin da ta sa ko ɗinkin da ta yi ko a tamfar dole sai an gani.
A gani. Na'am.
Wata kuma za ki ga ranar ba a ce sanya niƙabi wajibi ba ne. Akwai ranakun da za a iya cire niƙabi. Kamar yanzu daga cikin ranakun akwai ranar sallah. Me yasa muka ce haka? Da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya je yawmul fitri, ya je wajen maza ya yi huɗuba, ya yi sallah, sannan ya huɗuba. Sannan sai ya tafi zuwa wurin mata ya yi musu wa'azi.
Mata. Na'am.
Ai akwai Fadl bin Abbas, wanda shi Fadl ɗin ɗan gidan
Ibn Abbas ne.
Na'am.
Da ya je sai wata mata ta tambaya. Da ta tambaya sai Fadlu ya bi ta da kallo yana ta kallanta. A hadisin aka siffanta matar tana da laushin kumatu ko kuma mai cikakken kumatu ce haka, bulbul kumatunta.
Mm.
Kin ga wannan ya nuna bata sanya niƙabi a fuskarta ba. Har Fadlu ya ga kyanta, har ma aka siffanta da Hasana, ita mai kyau ce matar, tana da kyau, a haka aka faɗi cikin hadisin.
Na'am.
Wannan ya nuna cewar akwai lokutan da mace za ta iya ajiye niƙabi, especially ranar sallah.
Na gane. Na'am. Na'am.
To ban ce dole sai kin sanya niƙabi a waɗannan ranakun ba, amma sai ki ga mace ta aje niƙabinta, amma ta sa eyeshadow, ta sa jan baki, ta sa foundation, su concealer, ta komai ta sa shi, wa'annan abubuwan a fuskarta.
Mm. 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 Ta sa fitina. Ta sa fitina. Mm. Mm. Mm.
Ta fito waje tana tafiya tana wani irin murmushi na musamman.
Mm.
Ke da gani kin san asalin fuskarta ba haka take da wannan walwalar ba, amma sakamakon wannan kwalliya da ta yi take wannan tafiyar tana wannan murmushin.
Mm. Mm. Mm.
Gaskiya wannan kauce ma dokokin Allah subhanahu wa ta'ala ne, saboda addinin musulunci ya nuna mana cewa idan za mu fita kar mu yi fita irin ta jahilan farko.
Na'am. Na'am.
Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula.
Tabarruj al-jahiliyyatul ula. Na'am.
Daga cikin fitar jahilan farko kuma akwai fitar da kwalliya.
Na'am.
Shi yasa wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda yake marfu, hadisin ya zama an yi wato marfu'i ne, Ibn Abbas ne ya faɗi hadisin, ya ce innal mar'ata auratun, lalle mace ita da kake gani al'aura ce.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mm. Mm. Na'am. Mm. Al'aura ce. Na'am.
Idza kharajat, idan ta fito daga gidanta, istashraqa hashaytan, sai shaiɗan ya ranga kwarzanta ta, yana haska ta, yana ƙawata ta.
Mm. Hmm. A idon mutane.
Eh, ai zayyana hafin nazri ila rijal, yana ƙawata ta ne ya mata kwalliya ga idanun mazaje, in sun kalle ta sai su ga ta yi kyau, ko da ko ba ta da wannan kyau.
Mm. Na'am. Na'am.
To balle kin kawo inan baruka kin sa, kin shafa wannan, kin makala wannan, kin makala wannan.
Hmm. Subhanallah. Subhanallah. Mm.
Kuma masu aikata abin nan kake cewa ba su sani ba, suna zuwa makarantun addinin musulunci ana karantar da su, suna jin wa'azozi a kafofin yada labarai, mijinta ma yana gaya mata a gida.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Mm.
Halama tana karantar da matan aure islamiyya ko 'yan mata.
Subhanallah. Subhanallah.
Amma ranar sallah sai ki ga abin ya canza.
Mm. Duk an ajiye.
Tsakani da Allah ya kamata mu ji tsoron Allah akan irin waɗannan abubuwa.
Mm. Na'am, na'am malama. Eh, to malama, yanzu wata fitina da ta zo mana shine na duk da dai mun riga mun fito a ranar hidindimun ranar Idi, amma ina son akwai buƙatar mu ɗan taɓa wurin.
Na'am. Na'am.
Sai ki ga mutum yana sallan Idi amma yana selfie. Sai ki ga mace ta tafi Idi ana zazzaune a abun nan, sai ki ga ana ɗaɗɗaukan hoto ana ɗaurawa akan midiya.
Na'am. Na'am.
To shin wannan hoton muna nuna wa mutane cewa mu ma muna ibada ne koko menene ma dai kawai abin da musulunci ya gindaya mana a cikin wannan fitina da ya gindayo mana ya shigo mana al'umma?
To malama, in kika kalla ai shi aslan shi hoton ba addinin musulunci bane, haramun ne.
Mm. Mm. Qat'an. Na'am.
Kafa'an kowane irin hoto, kar a ci ai hoton malam wane ne.
Mm-mm.
A'a, ai hoto ne na group ɗin 'yan makaranta.
Mm-mm.
Ai hoton, a'a, kowane hoto haramun ne a addinin musulunci.
Mm.
Hoton da malamai suka ba da sassauci a bisa fatawar da malamai suka ba shine hoton da ya zama na dole sai da shi za a yi wata harka ta rayuwar da ta ke da mu'amala da take da alaƙa da addini.
Ta rayuwa. Na'am, kamar passport kenan.
Mafalan passport za a je aikin hajji, dole za ka yi wannan hoton don ka tafi ka sauke wannan faralin.
Na'am. Na'am. Ko passport ɗin makaranta. Mm.
Ko kuma passport na tafiya na makaranta ko wani certificate ko wani mai wanda in aka yi shi zai amfanar da mutum ya taimaki addinin shi.
Dole. Na'am.
Za ka ce ba za ka je kai secondary school ba ne saboda passport?
Mm.
Ko ba za ka yi digiri ba saboda an ce ka ɗauki passport? Ai ka kawo ma addini ci baya kenan.
Mm.
A'a, sai a je sai a ɗauka wannan ad-darurati tubihul mahdhurat, wannan ana amfani da wannan ka'idar a yi irin waɗannan.
Na'am, na'am. Mm. Ma'zurat. Mm. Na'am.
Amma kowane ne malami ne ya ɗauki hoto, selfie ne aka yi, an je ana sallah ne aka ɗauka, a ƙasan Makka ne a gaban Ka'aba aka ɗauka, duk waɗannan hotuna haramun ne a addinin musulunci.
Subhanallah. Na'am.
Kuma ma malama, wannan yana nuna kamar akwai riya a cikin al'amura.
Riya. Mm. Na'am.
Kin yi ruku'u sai kin ɗau selfie, kina tahowa sai kin ɗauka, wasu ma bidiyo za su yi.
Mm. To ina zuciyan naka yake wurin sallah?
Yawwa, zuciyarka tana kan selfie ɗin ba kan khushu'i ka samu ƙana'a da khushu'i tsakaninka da Ubangijinka ba.
Mm, na'am. Ba ƙana'a, na'am, ba ƙana'a, tabbas, tabbas.
Shi yasa wannan ma duk kuskure ne.
Mm.
Daga ƙarshe ina so in janyo hankalin al'umma baki ɗaya akan cewar Kar mu daina yi ma Allah biyayya, mu ƙara dagewa ne dan haka, dan yanzu akwai mutane da dama sun riga mu gidan gaskiya.
Na'am. Musamman lokacin da ake ɗauke hankali. Na'am.
Wannan kwanakin da Allah ya ba mu ƙari, wallahi alheri ne.
Na'am.
Subhanallah kaɗai in ka ce ko kai wani aikin alkhairi ko kai karatun Alkur'ani a kai, sai an baka wani lada da wa'ancan da suka rasu ba su same shi ba.
Subhanallah.
Ashe ƙarin kwana in Allah ya maka ni'ima ne. To kar mu ce za mu watsar da tarbiyyar da muka samu a watan Ramadana, mu kasance ko da yaushe masu kiyaye dokokin Allah.
Na'am.
Ina mana fatan alkhairi da ni da ku baki ɗaya. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana da ni da ku baki ɗaya. Allah subhanahu wataala kuma ya ƙara shiryar da mu hanya madaidaiciya, ya sanya mana ikhlasi. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Malama, mun gode ƙwarai. ‘Yan uwana masu kallo da sauraro na, da fatan za a yi sallah lafiya, za a gama shagulgulan sallah lafiya, kuma a kiyaye banda ciye-ciyen maiƙo. In kuma an ci maiƙon, a ɗan riƙa cin dabino domin zai rage ɗan wannan ɓaci da ciki yake yi. Allah ya maimaita mana.
Amin.
Taqabbalallahu minna wa minkum.
Taqabbalallahu minna wa minkum salih al-a'mal.
Taqabbalallahu minna wa minkum kullu amin wa antum bi khairin.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.